Lau, sannu da zuwa, Umma. Yau bari in ɗauko miki tabarma.
A'a, mu shiga daga ciki dai.
A'a. Shatima yana ciki.
A to, miƙo min kujera in zauna a nan gefen. A'a. Wace ce nake gani kamar Nabila? Yawwa. Kin ce min Shatiman yana ciki na bacci. Yaya na ganta kuma?
Eh, in na san da zai fita tana ban ɗaki ne shi yasa.
Ayyo, yanzu na ji ƙwararren zance. A'a. Wannan takalmin kuma fa, kin ce min Shatima baya nan.
Ina ga sanda zai fita wasu ya saka, ba wa'annan ya fita ba, Umma.
To. A'a. Me yake buruntu a cikin ɗakin?
Inna ɓeraye ne. Ɓeraye ne a ciki.
Ɓeraye kuma? A bari in shiga in duba in gani. Kai, amma ɓerayen nan da shegantaka suke. Babu kowa. Gaskiya ya kamata dai ku nemi magani.
Za a so insha Allah.
A'a. To ni bari in zo in koma.
Inna, to ki zauna mana in kawo miki ruwa ki sha.
Ai maganar shan ruwa ko a wannan duk bai taso ba, dama na zo ne in ga lafiyarki. Kuma yanzu haka ba gida ne ba. So nake in je gidan mai gwanjo in yi mata jaje. Domin barayi sun haura mata katanga. In je in mata jaje, in mata gaisuwa, daga nan sai na wuce in tafi inda zani.
To, in kin je kya gaishe ta, kya mata jaje.
To shikenan, kun ga tafiya ta, sai dai wani lokacin Allah ya da ni.
Sai an jima. Allah na gode maka. Ka karfa mu asiri.
Kin gode masa ko mun gode masa? Yanzu da asiri na ya fasu cewa ina kawo ƙartai gidan nan ba. Da shi kenan ana yawo da ni.
Ya dai rufa mana asiri ga baki ɗayan mu. Da inna ta gane halin da ake ciki yau, ai da ba mu san inda muka kama ba. Shi kansa uban gayya ban san inda zai shiga ba.
Kai sai ka fito. Yau ba sa'a, saura kiris a kama mu. Wallahi jiri na saura kaɗan ya hau. Me wannan ka zube ma'ana?
Duba mana, ba kayana ba ne, kayan gwaggwa ne.
Lallai Hashim, rashin mutuncin naka ya fara wuce tunani.
To ai gani na aikin lada ne, shi yasa na kawo miki.
Kai baka son ladan? Na ce kai baka son ladan?
Ahab.
Za ka zo ka tarar da kayan a nan gurin.
To, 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 azugugui. Tun daga ƙofar gida nake jiyo muryarki sai ka ce ba mace ba.
Yauwa kawo, ka ganta nan, gwaggwa za su tafi gidan suna ta bani wannan kayan ta ce a wanke mata, amma ita Nabila ta ce ba za ta wanke ba.
Nabila, kika ce ba za ki wanke ba? Saboda ba na ta bawa ba ne ta tsuguna ta haife ki ba, wato ko? Wato rashin kirkin naki karewa yake, ke ba isa a sa ki ba, ba isa a hana ki ba. Haka ba har yanzu yaron nan na samu labarin bai daina zuwa wajen ki ba ko?
Kawowa ya gaya maka wannan maganar? Na san wannan ɗan tsurkun dai shi zai gaya maka.
Ah, Nabila, Hashimu ne ɗan tsurku? Idan ma ya tsurkun yake, abin da ya faɗa ba gaskiya ya faɗa ba, ƙarya yake miki? To bari ki jin gaya miki.
Duk ran da na sake jin yaron nan Lailu ya saba dokata, ya sake zuwa wajenki, sai na yi mummunan saba miki. Ka ba wasu da sun dawo a sai kayan abincin da ya rage.
Shikenan kullum mutum shi ke da laifi.
Me kika ce?
A sauka lafiya na ce.
Nabila.
Na'am.
Me yasa kullum idan kika fita waje kika dawo sai ki tadda buta ta na cika ta da ruwa, ki ɗauka ki shiga da ita ban ɗaki, sai ki dawo min da ita ki aje min ita ba komai a ciki?
Zafi nake ji shi yasa na watsa ruwa.
Zafi kike ji? To madalla. Na fahimta. Haka ne.
Nabila. Nabila. Nabila.
Wai ni wannan wani irin naci ne? Ana soyayya dole ne?
Na san ba a soyayya dole. Bai kamata ki mun haka ba wallahi. Idan na je gidanku mu yi hira ba kya fitowa. Na tare ki a hanya kuma kin ki bani lokaci. Ya kike so ne da raina ne? Nabila.
Kai. Kai.
Dan Allah ki saurare ni mana. Nabila. Wancan ba Lailu ba ne ya shiga gidan ƙawarki Ma'azatu?
Wai kai wannan wani irin kishi kake yi ne? Kai yanzu har kishi ya rufe maka ido ka ringa kallon Shatima a matsayin Lailu?
Malama ka kire na mun hankali. Na san me nake yi. Ai na san Shatima mijin Ma'azatu. Wannan wanda ya shiga ba shi ba ne wannan Lailu.
Ba Lailu ba ne ba. Ka gani na ma fasa ma zuwa gidanta dole ne?
Wannan kuma ke ta shafa, amma dai ni na tabbata wannan ba mijinta ba ne. Nabila, ni ba ƙyale ki zan yi.
Makaranta ta samu ɗan saurayi.
Na'am, Lailu.
Ya na ji mutumiyar naki shiru ne har yanzu?
Wallahi ni ma dai haka na gani har yanzu bata ƙaraso ba. Amma ka kirawo ta mana.
Wayar da ina ta kira waya a kashe, na kira wayar ta, na kira wayar ta a kashe, har na ɗan fara bacci na farkawa.
To, ina ga yau Nabila ba za ta samu damar zuwa ba. Amma abin da za a yanzu bari in ɗan leƙa, idan na ga babu mutane sai ka fito ka wuce.
Ke ma dai wallahi tallahi kina da wani irin yanayi wallahi. Ke abin naki haka zaki bar ni tafi. Babu ko ɗan kara, ko ɗan kara babu. Haba.
Kara kuma? To me zan maka ne? Ka zo mu je kai ka tafi.
Yan dai duk ba wannan ba. Taso mu je in baki wani saƙo. Mu je.
Saƙo kuma? Wani irin saƙo? Ban gane ba. Ka manta cewa ni matar aure ce?
In ki mata aure ce, ai ni ma mijin aure ne. Na ga mijin naki ma ba wani damuwa ya da ke ba. Mutumin da yake tafiya yayi wata da watanni bai zo wurinki ba, bai damu da ke ba kwata-kwata. Kika sani ma a can ko wace ce samu? Kina nufin zai je zauna haka ne ba wata kusa da shi? Ki dai bar wannan, ni ban ma so kika ɗauko wannan maganar ba wallahi. Ki zo mu je in baki saƙo. In na baki saƙon da zaki ji daɗi. Next time zaki zo ki ansa da kanki. Mu je. Taso mu je da Allah.
Ni a ganina kai ne ɗan lele, ƙauna ka kama zuciya ka kulle, fatan da nake yi a sani a lalle, rannan dan murna sai na yi tsalle, kai ma ka ce wa zuciya kana san Nabila. Menene ne yau kake guduna? Duk da dai na san a gurina, na yarda da kai
Nabila, yanzu baccin ne ya kuma ɗauke ki yanzu da la'asar ɗin nan? Alaikum salamu, yauwa.
Umma, ga magani.
Wannan aka samu to. Nabila, tashi ki sha maganin Nabila. Tashi, tashi, tashi.
Sannu.
Ka ɗura ruwa da yawa ki je ki abin nan. Ungo. Ungo saka mana can.
Nabila. Ta bawa. Bismillahi Allah. Yaya jikin nata ne har yanzu?
Kin ga ciwon cikin ya sauka, sai zazzaɓi, sai kuma wannan ama-aman. Haba, haba Nabila, kanki ama yanzu wannan maganin ma amayar da shi zaki kamar yadda kika amayar da wancan? Haba dan Allah da Annabi.
Zazzabin bai sauka ba. Kuma amai ya zo. Ya bawa. Ni fa gaskiya zuciyata tana raya min wasu abubuwa haka ina ji a zuciya.
A'a. Haba inna Hashim, ina ke ina wannan tunani da wannan furuci, haba dan Allah da Annabi. Eh? Ai na abin nan na zazzaɓin ne mana. Yana kawowa mana in mai ko dattin ciki ne ya maka yawa ya sa maka maganin ya
Ki bari mana ki ji. Ni ba wani abu nake ta tuntunawa ba. Kawai tunawa nake yi ciwon nan daga zazzaɓi ya koma amai. To ya kamata ki tuhumi yarinyar nan wallahi. Allah ki tuhume ta.
A'a a'a a'a, inna Hashim, ki daina mun irin wannan tunanin saboda Allah da Annabi, ba na son. A'a. Haba. Yanzu ke da kanki zaki wannan furucin? Me yasa zaki? Allah ya kiyaye ni karki sa dan Allah dan Annabi zuciyata ta fashi. Ni dai da me zan ji dai ya Allah ya kiyaye.
To in ba haka ba.
A'a.
In dai a zazzaɓi ciwo ya tsaya, ai in ka sha magani ma ba ka amansa. In dai a zazzaɓi kawai ya tsaya.
A'a a'a, yana faruwa. Allah dai ya kiyaye, amma kada sai hakan dai, amma haba.
Shikenan.
Duk mai hankali da lura kuma ya ƙare min kallo ya ga halin da nake ciki, ya san na yi kala da mai ciki. Kuma yau wata na nawa ban ga jini na ba.
Haba Nabila, ta yaya za ki dinga ma kanki irin wannan mummunan fata, kina nema ki ma kanki baƙin fenti haka kawai ba gaira ba dalili? Ki dinga kiran kanki kina da ciki. Haba, me ya faru?
To amma Lelu, tun da ka ji ta faɗi haka, ai ba za ta yi ƙarya ba. Kuma gashi ta kawo dukkanin wasu hujjoji nata, ya kamata dai a san mafita.
Dama tun da kuka mun waya na gane abin da yake damu, kuma na zo da magani. Tana amfani da shi ta samu waraka. Kuma bayan tafiyan ku na zuwa na ƙara nazari sosai, na lura abin da kuke faɗa ɗin nan akwai gaskiya a cikin shi. Ga wannan maganin. Kin ga wannan maganin kina sha za ki rabu da wannan har abada.
Gaskiya ni ba zan sha ba. Kawai in je in sha in ji in mutu. Yanzu idan na zo na mutu me zan ce wa Ubangiji na?
Allah sarki Nabi, karki kuka Nabi, Hadar Nabila, kaji sai kuka.
Haba Nabila, ba za ki mutu ba, duk wanda ya mutu kwanan shi ne ya ƙare. Ki karɓi maganin nan kawai ki sha da zuciya ɗaya.
Kina ganin ba zan samu matsala ba?
Wace irin matsala? Ai babban matsala shine ki zauna da wannan cikin. Domin ku hatta jikokanki sai an miki gori a kansu. Daga nan kuma mutane su miki tofin alatsi ne.
Za ki ji daɗin magani.
Wayo cikina. Wai.
Na yarda da kai na baka.
Wayo.
Nabila.
Cikina.
Cikinki. Tashi, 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 tashi.
Wayo.
Kace da ni zan ɗauka. Kuma ka sani ko ina kace zan bi ka.
To yaya? Mun samu nasara?
An samu nasara amma akwai matsala.
Matsala kuma? Wace irin matsala?
Matsalar ita ce wajen fitar da cikin nan Nabila ta jigata sosai. Hakan ya sa gabaki ɗaya babu kuzari a tare da ita. Yanzu da ta farka a wannan baccin da take, ban san yadda za a je gida ba, kuma hakan zai sa a gane abin da yake faruwa.
Ma'azatu, da Allah ki taimake ni kan asiri na ya to da Allah da Allah. Kin ji, dan Allah ki taimake ni da Allah.
Menene ne yau kake guduna? Duk da dai na san
Haba, zancen banza zancen wofi. Ita Nabilan ba za ta kamo hanya ta zo ta gaya min da kanta ba sai ta turo ki ta ɗauko ki daga ɗakin ki saboda Allah?
Umma, ki yi haƙuri, ni ya fi cancanta da in zo in faɗa miki saboda ni nake so ta taya ni kwana. Za ta taya ni aiki ne, mijina yana dab da dawowa.
Aikin kuma har sai ya kai dare har sai an kwana? Saboda Allah, ku yi abin da kuka yi na aikin yanzu, ni kuma gobe zan turo ta. Don haka bari in ɗauko mayafina. Ƙafa ta ƙafarki. In ba ganin ido na ce ba Nabila na sani ba za ta dawo gidan nan.
Matar Nabila ce iye.
A gaskiya ni yanzu ba aure ba ne a gabana ko kuma wata soyayya. Barikin ce kawai.
Idan na kuskura na cikin buɗe baki kin ƙara yin magana, sai na yi miki rashin mutunci. Mara kunya, fitsararriya, ɓarauniya.
Yau zan kawo ƙarshen sarautarki. Ba na shiga cikin gida na fito ba tare da na yi kisan kai ba.
Kowa kika ga ya mutu, kwanan shi ne ya ƙare. Kuma inda ba ƙasa, nan ake gardaman kokuwa.
Na shiga uku. Ƙofan ya ƙi buɗewa.
Dama ta ya za ya ƙofa ya buɗe? Kin taɓa ganin mutumin da ya je lahira ya dawo?
Gaskiya wannan aikin ba ƙarami ba ne. Duk da dai halina ne sata, amma dai ban san ta inda zan ci nasara a cikin sauƙi ba.
Haba ai, farauniya, ke har zan gaya miki yadda zaki ki samo wannan takardun gidan?
To ai wannan aikin ya zama dole kamata ko da ita ce sata ta ta ƙarshe a duniya.
Haka kawai na ji ina tausayin ka.
Menene abin damuwa don karuwa ta ci amanar ka?
Karuwa kuma?
Eh, karuwa mana.
To sai me dan an zarge mu? A san mutum a san sana'arsa, in ya bari a san ya daina. Sai ka ce wata sabon shiga kin wani ruɗe.
Ta ya ba zan ruɗe ba?
Wannan gidan haya ne da ya zo da sabon salon ɗibar maza da mata, baƙi ko 'yan gari. Muna bayar da hayar sati har zuwa wata ɗaya ga duk mai buƙata.
Kan uba!
Kada ki sake yunƙurin kai hannu jikina da sunan duka.
Wannan 'yar tashar da kike gani kashi ɗaya ne da ita.
Hajjaju, wallahi ki fita daga hanyata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kina zaton ƙwace wannan kuɗin abu ne mai sauƙi?
Wato abun akwai matuƙar abin tsoro a ciki. A ce muna cikin gida ƙofa ta rufe babu damar fita. Gaskiya ci gaba da zaman mu a cikin gidan ya zama barazana daga rayuwa.
Mutanen gidan nan sun fara ganin fatalwa a cikin gidan.
Dole ne mu san mafita, dole mu san abin yi.
Matan nan ko kun sai da gawarta ne a wurin matsafa?
Matsafa kuma?
Eh mana.
Na aminta na yarda da kai na baka, ni Nabila zuciyata na baka. Na yarda komai ka ce da ni zan ɗauka, kuma ka sani ko ina ka ce zan bi ka. Amma dan Allah kar ka sa